Hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta mayar da martani kan zargin da ake yi mata na cewa ba ta kama dillalan miyagun ƙwaya sai masu sha kawai. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar reshen Kano ASN Sadiq Mai Muhammad Maigatari ne ya bayyana zantawarsa da gidan rediyo talabijin na Muhasa.
Ba shakka dokar da ta kafa mu ta ba mu dama da hurumi na kama masu sha da kuma masu siyarwa gaba ɗaya. Abin da mutane ko kuma in ce mutane har yanzu ba su bai bayyanar musu ba ko kuma ba su fahimta ba shine idan akwai mutum 100 masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to za ka iya samu fa mai siyar musu nan mutum ɗaya ne. So kaga za ka ga cewan kawai kamar iya masu sha ake kamawa. Za a yi ta kamawa, a yi ta kamawa, ka ji mai sha ake kamawa, mai sha ake kamawa. To su kuma wannan masu siyarwar, kamar yadda kullum muke ta ƙoƙarin kama su, to kullum fa suna ƙoƙarin fito da wasu dabaru ne na ganin sun guje ma kamunmu. Kuma kamar yadda doka take, akwai wasu matakai da dole muke bin su kafin mu kama su, domin in mun kama su burinmu shine mu gurfanar da su a gaban kotu. To akwai buƙatar dole sai mun same su tare da wannan kayayyaki nasu. Ko ba mu same su a lokaci ɗaya tare da kayansu ba, to akwai buƙatar a ce mun iya gamsar da kotu cewa kayan da muka ɗauko a ɗaki na A, to ba shakka na malam ba ne. Sai mun iya wannan tukuna. So shi yasa za ka ga mutane suna kallon kamar iya masu sha ne, shi kuma wannan masu siyarwar za ka ga tsakaninsu da masu sha sai ka samu mutum 10. Wannan kaya nasa ne, tabar wiwinsa ce ya ba, ba, ba ya ba ca, ca ya ba da, da ya ba e, haka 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 har ta kai ga mai sha. To kafin mu iya a iya tattaro tattaro a kakkamo har a zo kan shi, to abu ne da yake ɗaukan lokaci. Shi yasa za ka ga kamar akwai jinkiri. Sannan kuma wannan magana da na yi ta yawan waɗannan mutane da suke sha, in ka ɗauka mai siyarwa za ka ga mutum ɗaya yana siyarwa mutum 100 ko sama da haka. To shi ne ya sa za ka ga mutane suna ganin kamar iya masu sha ake kamawa, amma ba shakka mu a wajenmu wanda suka fi laifi ma su ne masu siyarwa.
Maigatari ya ƙara da cewa miyagun ƙwayoyin da ake ta'ammali da su shigo da su ake yi, kuma suna ɗaukar matakan daƙilewa ta hanyar shingayen bincike a hanyoyin shigowar jihar.
Kamar yadda ya bayyana, mafi yawan waɗannan abubuwa da ake ta'ammali da su a jihar Kano ba a jihar Kano ake ƙirƙirar su ba, shigo da su ake. A kwamandan da ya gabata, ACGN Abubakar Idris Ahmad, ya yi yunƙurin ganin cewa ya ƙarfafa shingayen bincike da muke da su a jihar Kano, kuma hakan da ya yi ba shakka ba ƙaramar nasara ya ba mu ba, domin na san mutane suna da masaniyar lokacin da a hanyar shigowar muka kama tabar ƙwayar tramadol wanda yawanta ya kai miliyan 5 har da wani abu. Mun kama tirela ɗauke da akuskura wanda ya wuce 8,000. Mun kama tabar wiwi buhu buhu tare da sauran abubuwa wanda ba shakka an daƙile shigo da su. Da kuma an shigo da su, illar da hakan zai haifar ba ƙarama ba ce a cikin al'ummarmu. Zai ruguza mana al'umma, ya lalata mana tarbiyyar matasanmu da dai sauransu. To ka ga wannan shingayen bincike da aka ƙara ƙarfi a kai, abu ne da ƙwarai da gaske ya ba mu nasara, kuma wannan sabon kwamanda da ya zo shi kansa ya ba da hankali a kan waɗannan shingayen bincike domin ganin cewar nasarar da ake samu ta ƙaru in sha Allah.
A ƙarshe ASN Sadiq Muhammad Maigatari ya ce suna tattara duk waɗanda suka kama da kayan maye domin gurfanar da su a gaban kotu.